Faɗan lambobin waya, sannan sai a fara amsa saƙonni.
Yawwa, akwai nambar da za a kira malama kai tsaye ko kuma a turo saƙo a rubuce. Ita ce 08028586967, 08028586967.
To, masha Allah.
Sai wannan ta ce, "Salam malama, muna godiya da gudunmawa, Allah ya biya ki. Dan Allah malama, idan ana al'ada, idan ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, sai wasu ƙuraje masu ƙaiƙayi su fito min. Idan ta ɗauke sai su tafi, kuma ba ni da aure. A taimaka min mamana, maganin kuka na."
Allah ya sauwaƙe, Allah ya baki lafiya. Ina ganin idan kina al'ada ki ringa kula da kanki sosai ta wajen tsafta da yawan yin tsarki lokaci lokaci. Kina jin auduga da kika sa ta dan jike, ki ƙoƙari ki je ki cire ki canja wata. Kinga irin wannan duk yana sa irin wannan kurajen da yawan kaikayi. Yauwa, tsafta shine yawan wanke wando, pants, idan kin ji ya jike ko kuma kika ga ta jike, kula dai, ana son tsafta sosai. In zaki wannan, saboda lokacin kin ga abu yana zuba ko me kina tsuguna kike samun reaction ko ki samu matsala na infection, kuma wata da infection din amma baya tashi a jikinki su lokacin da kike wannan al'adar. Na farko kula da kai, tsafta, kula da jiki. Sannan kuma bayan wannan ya tana gama magani, ana gama al'ada insha Allah yanzu ki ƙoƙari ki treatment din sanyi, ki sha maganin infection ɗin nan sosai, ki sha ya ratsa ki, insha Allah zaki ga kin daina. Allah ya sauƙi.
Amin. Wannan ya ce, "Salam anti baby, Allah ya saka miki da alkhairi, amin. Anti baby, ni matata ce ta ce haihuwa ta ishe ta domin ba ni da ƙarfin ɗaukan nauyinsu. Kuma tana fama da yawan larure-larure in ta ɗauki ciki. Don haka ta haramta min kanta, wai sai mun je gun likita, ni kuma ba ni da hali. Aƙalla sai na kai wata 5 zuwa 6 ban sadu da ita ba. Me za ki bani shawara? Ki huta lafiya."
To, maganar a ce ba miji ba shi da ƙarfi shi yasa ba a san haihuwa, ina ganin wannan bata kyauta ba. Saboda bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ko me kuke ci kuke rayu ke da sauran 'ya'yan naki, na farko kenan. Maganar kuma ba ta da lafiya, to wannan an yi malamai akwai abin da suka ce idan rashin lafiya ta yawa ana yin tazara haihuwa, ko ana haƙura, ko kuma a ce bar a huta har lafiya ta samu, saboda kan wahalar ta yi wa mace yawa, da zo ga larurar ciki, yaron ma ba zai samu cikakkiyar lafiya a cikin ba, ga kuma ta haihuwa. Idan aka zo aka haihu, in dai baki da lafiya, shi kansa abin cikin naki zai iya zama mai rauni. To wannan za a iya yin tazara haihuwa. Amma magana cewar ba zai kusance ki ba sai wata 6, saboda wannan gaba ɗaya kin aikata kuskure, kin saba ubangijinki. Ki je ki nemi mijinki gafara. Idan ki nemi mijinki gafara kuma ki zo ki ta istighfari, kuma duk sanda mijinki ya neme ki, ki bashi da abin da ke buƙata daga gare ki. Wannan shine. Amma idan larura ta shigo ta ayi tsarin iyali ta ɓangaren larurar ciwo, to wannan ba laifi, za a iya yinsa. Amma a ce wai saboda talauci, to talauci baya ce in dai da auren a tsakanin ba za a ce wai za a yi tsarin iyali don talauci ba. Allahu a'lamu.
Wannan ya ce, ta ce, "Salam anti baby, Allah ya ƙara lafiya. Anti, dan Allah ina so ki taimaka min da maganin sanyi domin yana damuna. Ina jin ƙaiƙayi, in na so sa ƙuraje suna feso min."
To maganin sanyi dama za ta yi amfani da shi shine kawai. Kuma dai yau a tsarin na ba faɗan maganin sanyi, mun faɗa sati wancan sati, mun faɗa wancan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya nuna mana insha Allah za mu faɗa.
Wannan ya ce, "Ine muku fatan alkhairi daga Aji Abubakar. Ni ina son ƙari amma ina tausayin matata saboda kirkinta."
To wannan kawai dai lokacin ƙarin naka ne bai yi ba, amma duk sanda miji yake wa mace, duk tausaya mata da kirkinta, gaskiya idan ya ɗau aniya ya haramar ƙarin aure, ba fa ya cewa ba zai ba, zai zauna zai rarrashe ta zai sauransu. Amma idan kana ganin da gasken kana jin lallai ko saboda kirkinta ko kana son ƙarin me da me, in kaga ba za ka yi ba shikenan. Kuma tunda mai kirki ce ma, in an zo mata da magana aure aka rarrashe ta, ai za ta yi, tunda ta sami yabo daga gare ta. Saboda haka wannan shi tsari ne na Ubangiji. Kawai ka ba wa Allah zaɓi. Idan Allah ya alheri ne yin a gare ka, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Saboda duk wani bawa idan zai abu alheri yake nema. Akwai mazan da ƙarin auren baya zama alheri a gare su. In sun yi lalata su yake, ya sa kuma su ringa saba Ubangiji, suna abubuwan da bai dace ba, ko a tsakanin rashin adalci da zamantakewar. To Ubangiji in Allah ya sa kana da rabon zaka, Allah ya sa ka zama adali a tsakanin su.
Wannan ya ce, "Don Allah malama, ya zan gane mace ta gari? Daga Injiniya Arki."
To shi yasa ake cewa ai bincike a aure.
Da dai wani lokacin duk bincike, duk gumurɗu, duk asali da kyau da asali da tarbiyyar gida, sai kiga kuma ba anan take ba, kai ita yar an haifo ta halinta daban. Amma dai abin da ya kamata ka yi kafin ma ka fara neman auren, ko in yarinya ka ganta kana so, ka yi istihara, ka yi kamar su uku kana, idan ka ji ta kwanta maka a rai, ina ganin da alkhairi. Sannan sai a yi bincike a ga nasaba, irin asali, ba wai maganar dan wane jikan wane sarki ko mai kuɗi ko a'a ba, a ga irin tarbiyya yan wace gidan ce. Idan an ga gidan da cikakken tarbiyya, za a iya shiga da ka istihara, tunda in kana da kyau ka kara da wanka, kuma koyaushe ka kasance mai yin addu'a da ba Allah zaɓi lokacin da kai sallah, Ubangiji Allah ya baka mai uwar ƴaƴanka ta gare, ya baka saliha kamila wacce ta san hukuncin auren, ta san haƙƙinka. To abin da ya kamata a ce koyaushe ana yi kenan.
Sannan kuma ina ga daɗin daɗa shi ma momi ya zama kuma nagarin ko?
Eh, to ai ya ce min tambayar da ya mun akan matar ne. Yawwa, shine.
Sai wannan ta ce, "Assalamu alaikum uwa ta gari mai share hawayen 'ya'yanta. Hakika damuwar mu ok, hakika haɗuwar mu alkhairi ce. Anti Baby, na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke domin warwarewar matsalolina. Kuma na gode wa Aminci Rediyo da suka samar mana da shirin nan don fitar da mata daga cikin matsalolin da muke ciki. Kafin cin wannan shiri na ɗauke tsammani daga jin daɗin aure, domin shekara ta 5 ina neman magani, sai dai a cinye kuɗin ko na sha wahala, amma baya yi min. Amma sati ɗaya da na fara shan maganin ki sai na ji ashe ni ma har yanzu mace ce. Na gode miki, Allah ya tsare ki daga maƙiyanki, da ke da abokiyar shirinki tare da Aminci Rediyo. Na gode wa mijina da bai ƙosa ba wajen kula da ni har na sami mafita. Ina so ki ja hankalin maza da matansu suke fama da wata matsala suke ko in kula da su. Don Allah in sun ji ni su kawo su gurinki, na san za su sami lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, ya ja mana da ranki, ya tsare mana ke. Wallahi wallahi ke ce sanadiyar farin cikin rayuwata. Freedom Radio, Aminci Rediyo, ku ne jigo. Wallahi kullum na yi sallah sai na yi muku addu'a."
Masha Allah, alhamdulillah. Dukkan wanda ya karɓi magani a gurinmu ya ji sauƙi, to Allah ne mai kuma Allah ne ya masa, ba mu ba, sai dai a ce jigo ko sila. Mun gode wa Allah, kuma mu ma muna godiya ga wannan gidan rediyo, domin ba dan sun tsaya sun ba da gudunmawar ba, sun lamunce ana yi, to duk abin da za a samu ko kuma duk wanda wani ya samu sauƙi ko ya samu lafiya, to su gidan rediyo ɗinnan na Aminci su ne jiga, su ne suka wannan, su ne jigo. Da ni da su muka haɗu muke wannan sadaukarwa baki ɗaya. Don haka Allah ya ba mu ladan, ya haɗa mu a ladan baki ɗaya, kuma Allah ya tsare wannan gidan rediyo.
Wannan ta ce, "Sannu malama, Allah ya yi miki sakayya da gidan aljanna. Wannan tambihi ya yi kyau, Allah ya ba mu irin ku da yawa a Najeriya." Daga Rukayya Abubakar.
To amin, masha Allah, mun gode.
Wannan ta ce, "Salam malama ni," ya ce, "Salam malama, ni da matata muna zaune lafiya, sai dai kuma ina da burin mata biyu, ai mun addu'a." Daga Muhammad Wasilu Gama E.
To Allah ya yassare maka, Allah ya buɗa maka idan za ka yi adalci kuma a ciki. Allah ya baka iko, ya baka dama, ya baka yadda za ka yi kayan tun da kana so.
Wannan ya ce, "Malama, gaskiya abin da yake ban mamaki shine wasu iyayen su ne suke zuga 'ya'ya akan mafi yawancin abin da suke. Wasu mazan koma suna yi don cizguna wa matan."
Haka ne, wasu iyayen ba sai su ringa zuga 'ya'ya kamar iyayen miji kenan. To irin wannan idan kai baka kyauta ba, kuma ke ma kina da 'ya'ya, kuma ko dan bayan ba ke bayan ki zaki so a yabe ki a ce kin wannan mai kyau.
Abin da yake
Akwai iyayen miji na mata masu kirki, amma akwai iyayen miji wanda idan kuka ji zancen su da yanda suke yi wa matan 'ya'yan su, kare ba zai ci ba. Don haka da Allah da Annabi, masu irin wannan hali iyaye, ku yi haƙuri ku daina insha Allah. Ku yi haƙuri ku ɗanka ku gyara, kuma ku daina musu abin da kuke musu. Ku tana da cewar duk wacce ɗan ke je auro to ta zama yake halak malak. Don haka da Allah a yi haƙuri a daina, kuma su ma 'ya'yan ko kuma in ce matan da ake aurewa su ringa ɗaukan iyayen mijinsu kamar su iyayensu, a haɗa a gyara baki ɗaya. Bari mu je mu ɗan shakata sai mu dawo.
Duk bawan Allah namiji ya sani